Ƙasaitacciyar mace, littafi na biyu. A littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana saboda ƙarancin lokaci. To yanzu bisa iko da yarda na Ubangiji za mu ɗora a wurin. A ci gaba da bayanin mu na sujjada idan an yi waɗannan halaye a cikin sallah. Wanda kuma ya karanta fiye da sura ɗaya ko kuma yana cikin wannan sura sai ya fita ya shiga wata surar a cikin sallah, ba komai a kansa kuma ba zai yi wata sujjada ba. Wanda kuma ya karanta sura a raka'o'i biyun ƙarshe da ake yin iya fatiha kawai, to shi ma ba komai a kansa in ya yi haka. Wanda kuma yana cikin sallah sai ya atishawa kuma ya ce alhamdulillah, shi ma ba komai a kansa, ba sujjadar komai. Haka kuma wanda ya ji ana ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ji ana masa salati, shi ma yayi a cikin sallah, wannan ma ba komai a kansa. Wanda kuma ya manta da wata sunna mara ƙarfi kamar kabbara ɗaya da makamancinsa, wannan ma ba komai a kansa, ba zai yi kowace sujjada ba. Wanda kuma ya musanya faɗin Allahu Akbar da sami Allahu liman hamidahu, shi ma ba komai a kansa, ba sujjada. Wanda kuma ya bar karatun alƙunut a cikin sallah, nan ma ba komai a kansa, ba zai yi sujjada ba. Wanda kuma ya manta ɗaga hannu yayin kabbaran harama, ba komai a kansa, ba zai yi sujjada ba. Wanda kuma ya manta tasbihi a cikin ruku'u ko kuma a cikin sujjada ya manta tasbihi, ba komai a kansa, shi ma ba sujjada. Allah shi ne mafi sani. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ni ma kuma ya Allah na gode maka da ka nufe ni da yin abin da al'umma za su ƙaru da shi. ‘Yar uwa, kada ki sake kuma kada ki gajiya da sauraro ko karantawa, ki ce ke kai wannan littafi, mai wannan littafi ta fiye iya yi da surutu, ta nan kuma ta ɓullo. Waye to bai san waɗannan abubuwa ba? ‘Yar uwa, akwai wanda bai sani ba. Kar ki ce wai waye bai sani ba, akwai su da dama. Dan da akwai wanda ya yi mini saƙo cewar wai ita amarya ce, gashi kuma ta kwana da miji amma bata san ya za ta yi wankan tsarki ba. Kin ga waɗannan matsaloli ƙarya ne, ba zai yiwu a ce mutum ba zai kowa ya sani ba. Wata bata san niyyar da za ta yi ba yayin wanka, ita dai kawai ta san an ce ba da sabulu ake wankan ba. Wata kuma bata san ma ya ake wankan ba. Ni kuwa ce mata ne, ke musulma ce? Ta ce wallahi musulma ce ita. Na yi mata bayanin abin da na sani game da wanka. Bayan ita kuma akwai waɗanda na ci karo da su da saƙonninsu kusan mutum nawa, su ma dai wankan ne matsalolinsu, suna buƙatar a koya musu yadda ake yi da kuma niyyar ɗin. To sai na yi tunani, idan har waɗannan suna neman taimako na, wasu ma ai suna nan ba su sani ba kuma suna tunanin yadda za su yi tambayan kada a yi musu dariya a tunaninsu. To shi ilimi ba haka yake ba, don ka yi tambaya akan abin da baka sani ba. Mutum nawa ne kuma waɗanda suke cikin irin wannan matsalar wanda ba za su iya tambaya ba kuma ba su iya abin ba. Wannan dalili ne ya sa na yi littafin Dare Ɗaya. A lokacin da littafin Dare Ɗaya ya fita kuwa, na ciccillo abubuwa na addini tun daga kan tsarki, alwala, wanka na haila, wankan janaba da na biki da dai sauransu. Fitar littafin nan ke da wuya kuwa muka rinƙa samun saƙonni da wayoyin mutane da text text suna yi min tambayoyi ne waɗanda suka danganci farillan sallah, sunnoninsu, bayanin sujjadan ƙabli da sujjadar ba'adi, da kuma yadda ake yin su da abin da yake kawowa a yi su ko a yi ba'adi. To ya kuma ake yin su, menene shika-shikan sallah, menene kuma shika-shikan musulunci. Na ci karo da tambayoyi iri-iri akan hakan da masu kuma roƙon a tallafa musu, a koya musu. To kuma hakan ne yasa sai na ga idan kuwa haka ne, ashe ai da shirme kaɗai nake yi. Zan kawo labarai waɗanda za su sa ku nishaɗi da farin ciki, ku ji daɗi a ranku, wasu kuma ya ba su tausayi, wasu ya ba su dariya, wasu kuwa har muguwan fahimta suke mini. Sai kaga suna aiko min da saƙo da kuma wani maganganu na banza cewar wai ai waɗannan abubuwa lalata mana tarbiyyar yara kawai kake yi. To magana ta gaskiya, wannan muguwar fahimta ce. Ga matsaloli nan a danƙare da suka dami al'ummanmu. To shi yasa ne ma na ga ya kamata na yi iya ƙoƙarina, tunda cikin hukuncin Ubangiji dai.
Allah ya sa littattafan namu sun samu karɓuwa, jama'a suna muguwar fahimta, suna fahimta lallai, kuma shi yasa muka ga ya dace mu rinƙa sako abubuwan addini a ciki, wanda zai yaye ma wasu duhun kan da yake damun su na abin da ba su sani ba. Sai kuwa da aka yi haka muka ga abin an samu abin da ake so ɗin, jama'a suna fahimtarsa, sun ɗauki abubuwa da muhimmanci mai amfani, kuma sun yi koyi da shi, sai kaga ya zamo sanadi ko kuma mujaza na shiryar wasu da kuma gyara halayensu. Don Allah, duk inda aka ga kuskure a cikin bayanaina, don girman Allah ku gyara mini, domin idan ba ku gyara mini, aikin nawa ba zai taɓa karɓuwa ya yi kyau ba, zai kasance gara ma ban yi shi ba. Kuma tabbas muddin ba a yi gyara ba, kaga kenan zai zamana duk masoyan da ake faɗa mu masoya ne, masoya ne, idan aka ga kuskure na ba a yi min gyara ba, ya tashi masoya ne na ƙarya. Zan iya ce ma ba masoya ba ne, maƙiya ne, tunda sun ga na yi ba daidai ba, ba za su min gyara ba, sun bar ni kenan na yi ta aikata ba daidai ba. To Allah dai ya sani, Allah ya sani ba mu yi da niyyar lalata tarbiyyar yaran kowa ba ko kuma wasu, sai don kawai gyarawa da kuma tunatarwa. Domin duk mutum ajizi ne, tara yake bai cika goma ba, bare ni da ba kowan kowa ba, ba komai ba, ƙasƙantacce a wurin Ubangiji. Bawan Allah mai dogaro ga Allah, mai taƙama da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ji da taƙama da manzon rahama, a domin ka na samu ɗaukaka, har wasu ma suke ji da ni, suke mini waya, suke kuma kula da ni, suke jin za su iya komai a kaina, ko kuma su yi duk abin da za su yi saboda ni. Wasu kuma damuwansu su ganni da ido. Dole ne zan yi wa kaina kirari, kuma dole na yi maka kirari ya Rasulillahi, ya haske mai haskake haske, ya hasken da ya fi haske manzon Allah, ya hasken rahama manzon Allah, ya wanda ka haihu ranar Litinin manzon Allah, ya wanda ya yi wafati ranar Litinin manzon Allah, ya wanda ya shiga fadar Allah ba tare da ya cire takalmi ba manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kai ne shalele a wurin Allah manzon Allah, kai ne ɗan gata a wurin Allah manzon Allah. Kai ne fa wanda Ubangiji ya ce tattako da takalmanka ka zo ya Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya wanda ya ga Ubangiji, Ubangiji ya gan shi manzon Allah, ya wanda yake gani ta bayansa tamkar yadda yake gani ta gabansa manzon Allah. Ya abokin mala'ika Jibrilu manzon Allah, ya wanda idan yana tafiya gajimare yake masa inuwa manzon Allah, ya wadda na fi ƙauna akan uwata manzon Allah, ya wanda na fi ƙauna akan ubana manzon Allah, ya wadda na fi ƙauna akan ‘yan uwa da abokai da dangi manzon Allah. Kai wallahi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ganin wani bai kai, ganin wani wadda ba kai ba asara ne ya Rasulillahi. Tsani da wani wadda ba kai ba gurguntaka ne ya Rasulillahi. Kai wallahi babu wani wadda ya kai manzon Allah mu'ujiza. Shine fa wadda idan Annabi Isa ya zo gabansa yake kaskancewa haskakawa manzon Allah. Shine fa wanda idan Annabi Musa ya zo gabansa Musa yake kasancewa. Shine fa wanda idan annabin da ya fi kowane annabi daraja ya zo gabansa zai kasance annabi ne, zai kasance ba kowa ba. Shine annabin da ya fi kowane annabi daraja manzon Allah. Ganin wani ba kai ba asara ne ya Rasulillahi. Ƙaunar wani ba naka ba wadda ba kai ba asara ne ya Rasulillahi. Tunanin wani wadda ba kai ba asara ne ya Rasulillahi. Dole ne maka jinjina babba ɗan babba, ya wanda bishiya take zana sunanka a ƙasa. A tambayi Halimatu Sadiya ya Rasulillahi, ya wanda maciji ya shaida da zuwanka. A tambayi Abubakar Siddiqu ko kuma a shiga kogon Hira ya Rasulillahi. A kankare mana zunubi domin ka ya Rasulillahi. A ba mu ruwa domin ka ya Rasulillahi. Ya wanda Allah yake ba mu ruwa, ruwa mai kyau domin ka ya Rasulillahi. Domin ka aka sanya mana kowace cuta da maganinta ya Rasulillahi. Samu Samu da kai wadata, rashin ka talauci ya Rasulillahi. Na gwanin wani ganawa gwani na gwanaye ya Rasulillahi. Kaga shugaban da idan ya zauna a fadar Allah, Allah da kansa yake masa wahayi, yake masa magana da fadanci ya Rasulillahi. Taka lafiya shugabana, taka lafiya shugaba abin girmamawa ya Rasulillahi. Kaga shugaban da idan Annabi Ibrahim ya kasa gane matsayinka kenan ya Rasulillahi. Cikin dubbai kai kaɗai ne ka je fadar Allah, ya baka abin da zai baka, ya baka abin da ma baka san da shi ba, ya baka abin da zai baka, daga kai sai shi ya Rasulillahi, babu kowa tsakaninku. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu ya Muhammadun Rasulillahi, la ilaha illallahu ya Muhammadun Rasulillahi, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah dan Allah, Allah ka bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu zamo 'yan sahun gaba a ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan al'ummar musulmai maza da mata, manya da yara. Ya Allah ka saka aljanna ta zama makomar musulmai ga baki ɗaya. Ya Ubangiji Allah ka ji kan waɗanda suka riƙa mu gida na gaskiya. Haka kuma ya Allah ka ji kan Salisu Halifa, ɗaga Hadiza Salisu Sharif, wadda ya rasu ɗan kimanin shekara 6. Ya Allah, in ka sa ya huta, annabi ga ɗanta Salisu, Allah ka sa ya san da zuwansa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa annabi ya cece mu, amin. Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, mu tashi da ita ranar alƙiyama, amin summa amin. Kada fa ku manta, kuna sauraro ne kirari na fiyayyen halitta tare da ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kuma fa kar ku manta, muna nan a littafin ƙasaitacciyar mace mai mallakar miji, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif. Don haka kar ku ce na cika surutu da zaƙewa da yawa, zan dakata. Don haka sai mu ci gaba da labarinmu na littafin. Haka kuma ina godiya ga Allah da ya bani ikon kammala muku littafin ƙasaitacciyar mace mai mallakar miji kashi na ɗaya cikin hukunci na Ubangiji, kuma gashi na dawo muku da na biyu wadda tare suka fito da na ɗayan. ‘Yan uwa, ina mai matsalar rashin haihuwa wadda tana so amma abu ya gagara? ‘Yar uwa, me ya kai ki yin planning ɗin asibiti ko kuma allura ko shan ƙwaya ko magani ko kuma saka roba a mahaifa da dai sauransu, alhali duk da kin san suna da matsala kuma su suke haifar da ciwo na kansa a mahaifa, ko kuma su sa miki zubar jini ko su hana ki jin daɗin rayuwarki, ma'ana su rage miki ni'iman da zaki gamsar da mijinki? Me ya kai ki yin wannan ɗanyen aiki, ‘yar uwa? Haba da Allah, bai dace da ke ba matsayinki na ‘ya mace musulma. To ta nan ma dai zan iya muku albishir da cewa albishirinku, ga hanyoyi nan na yin tsari na tsarin haihuwa na Hausa wadda babu cutarwa a cikinsa. Abubuwa ne masu inganci wadda idan har kika gwada za ki ga amfaninsu. Babu ruwanki da ciwon mara ko zubar jini ko yin allura ko shan ƙwaya magani ta hana abin nan, kiga kamar za ki fashe ƙwaya ta hura ki, mijinki ya ringa ɗaga ki da ƙyar. Ko kuma kiga ta zo ta ramar da ke kin yi ƙashin wuya kamar mai duk abin da mijinki zai kawo miki za ki cike amfani da shi duk a banza, ba za ki yi kumburin komai ba. Haba hajiya ta, ‘yar uwata, me yayi zafi da za ki jefa kanki cikin wani matsanancin hali ki zo kina haɗuwa da ciwon sankara? A zo ana Allah ne ya aiko, alhali kuwa ke kika jawo wa kanki. ‘Yar uwa, ki fantsama a cikin wannan littafin, ki saurara da kyau, ki duba, ki nutsu, ki ji yadda za ki haɗa wa kanki maganin da za ki yi planning ɗin shi da shi, planning ɗinki na shekarun da kike buƙata, iya lokacin da kike so ki haihu Allah sai ya baki. Da zaran kin daina, cikin ikon Allah sai ki samu ciki kuma ki haihu lafiya da taimakon Ubangiji. Amma ‘yar uwa, me yayi zafi da zaki kai kanki wani wuri Ki ɗauki abin da ba shi ba idan dai ba allura ba. Idan kin samu ciki kina shan wahala a cikin wani lokacin haihuwan ma takan zo da matsala ko tangarɗa, ko kuma ku yi ta fama da matsin rayuwa, ana halin la haula wala quwwata sosai, wanda ta kai ki zai zaki kai kanki dole sai an tsara haihuwarki. Ina amma fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa domin ne alfahari da ku ranar lahira. Ba ku so kenan yayi alfahari da ku? To amma fa yanzu yin tsari nan fa na haihuwa sai ki ga ko ina ya zama ruwan dare, kowa yana haka. To don haka ki yi abin da ba zai cutar da ke ba. Ina so ki nutsu ki ji littafin nan da kyau domin samun tazaran haihuwa. Haka kuma iyaye mata, ina mai ‘ya budurwa wadda ta fara nono kike ganin kamar ta fara nonon da wuri za ta yi saurin girma. To, domin magance wannan matsalar ma ki saurari wannan littafin don ki ga yadda ake haɗin sinadarin da zai yadda za ki yi da nono don kada ya girma ko kuma ya ragu. Ki ga haɗin da za a yi, haɗi ne ba mai cutarwa ba wadda za ki yi wa ‘yarki ki rage mata girman nono ko kuma ya zauna a haka yadda yake har sai ta ƙara girma daidai da shekarun da kike so, sannan ya ci gaba da fitowa. Ki duba wannan littafin za ki samu komai, ki huta da tagumi akan waya za ki da ‘yarki ta fara ƙirgar dangi da wuri samari za su dame ta. Ina matar da take fama da matsalar rashin ruwan nono, ma'ana idan ta haihu sai ta yi wasu kwanaki kafin ruwan nonon ta ya zo, a ƙyale yaro a yi ta ɗirka masa madara ko kuma a bar shi da yunwa, sai dai a ɗumama masa ruwa ko kuma a rinƙa dama masa madara. Madaran da ba amfani take yi a jikin yaro ba, sai dai kawai a bashi ya sha don son ƙarya da son gayu. To ‘yar uwa, kina fama da wannan matsala ta rashin zuwan ruwan nono a kan lokaci idan kin haihu, to ki duba cikin littafin nan domin ganin sinadaran da zaki haɗa saboda samun wadataccen ruwan nono. Yaron ke rinƙa sha yana ƙoshi, ya samu kuzari a jikinsa da kuma lafiya, ya yi ɓulɓul da shi ko ina a rinƙa sha'awarsa, ana yabawa da kyan yaron da kuzarinsa, domin kuwa nono shine jagora wajen samar wa ɗanki lafiya da kuzari. Ko kuma babbar mace ce da haihuwarta ta fara nisa take samun matsala akan hakan, to za ta iya shayar da ɗanta. ‘Yar uwa, ki duba domin ki ga yadda za ki yi amfani da komai naki a wadace, ki rinƙa shayar da ɗanki ya samu kuzari da lafiya kamar ɗan yaron mace na fari. Auren saurayi da budurwa da suke son junansu suke tsananin kulawa da abin da suka haifa. Kai koma dai menene ‘yar uwa, wannan littafin ya ƙunshi komai. Mai neman ƙiba da wacce take so ta murje ta zama cikakkiyar mace, ƙasaitacciyar mace, ki yi cif cif da ke, da kuma wacce lanƙarwa ta ɓata mata jiki duka dai, da kuma masu wani irin yanayi, wa kuma yake fama da lanƙarwa a jiki. Kai koma dai menene, wannan littafi ya zo muku da komai akan duk matsala da suka dami al'umma. ‘Yar uwa, a ciki fa za ki ga sirrikan wasu magunguna da suka dami al'umma game da yara ko manya. Za ki ga yadda ake haɗin maganin su cikin sauƙi, ba sai ta kai ki ga wani abin da ba haka ba, ba sai ta kai ki ga asibiti wajen rubuto miki wasu magungunan da za su dama miki lissafi da ke da mai gidanki ba. A cikin haka za ki ga sirrika cikin ikon Allah, in kika yi amfani da su za ki samu sauƙi da waraka, mutum ya je shi garau kamar ba shi ba. Allah ya taimaka mana, amin summa amin. A ciki kuma za ki ga sirrin yadda ake gyaran gashi da kuma sauran abubuwa, mai gida ya rinƙa sha'awa a koyaushe. Ke dai mu tsunduma gaba ɗaya zuwa cikin littafin ku ga yadda ake gyaran komai da komai ya koma kamar na Larabawa da kuma ko mutanen Hindu. Babi na ɗaya, kashi na farko, za mu yi bayani akan yadda ake gyaran nono ya cicciko, ba zai tamushe ba, ya koma kamar na tsohuwa. Ina sai kin duba. Kashi na biyu kuma za mu yi bayani ne akan sirrin haɗin da za ki yi domin ƙara wa mace ruwan nono idan ta haihu. Kashi na uku kuma za mu yi magana ne akan ɗaukewar ruwan nono cikin sauƙi idan kin yi yaye da kuma maganin ciwon nono. Kashi na huɗun kuma za mu yi bayani ne akan abin da ake hanyoyin da za ki bi don hana nonon budurwa girma da wuri. Babi na biyu kuwa yana ƙunshe ne da Babi na biyu kuma a cikinsa za mu yi bayani ne akan hanyoyin da ake bi a sauƙaƙe wajen tsarin haihuwa.
Babi na uku kuma za mu yi bayani ne akan yadda ake haɗa sinadaran mayuka da gyaran gashi ya yi tsawo da baƙi da sheƙi ya rinƙa ɗaukan ido. Babi na huɗu kuma hanyoyi ne da za a bi domin samun haihuwa idan har kin ɗauki tsawon lokaci baki haihu ba kuma kina sha'awar son haihuwa. Babi na biyar kuma za mu yi magana ne irin mazan da mata suka fi so su aura da kuma irin matan da maza ma suke so su aura. Gare ku daga littafin Ƙasaitacciyar Mace Mai Mallakar Miji, littafi na biyu, babi na ɗaya, kashi na farko, gyaran nono. Abubuwan da zaki haɗa domin nonuwanki su girma, su cicciko, su yi ƙwarjini, ba za su yamuce ba, koyaushe zaki gan su luhu-luhu kamar an hura balam-balam, yadda mai gidanki zai ji daɗi duk lokacin da ya kamo za su cika masa hannu. Ga abubuwan da zaki nema ki yi amfani da su na haɗi kamar haka. Ki samu farar shinkafa, jar dawa, wato dai dawa ja, masara rawaya da kuma 'ya'yan kankana. Abu huɗu kenan: farar shinkafa, jar dawa, masara rawaya, 'ya'yan kankana. Idan kika samo waɗannan abubuwa, ki haɗa su gaba ɗayansu, ki zuba a cikin ruwa. Idan suka jiƙa sai sun fara tsiro, sai ki saka a cikin kwando, ki tace su, ki miƙa, ki shimfiɗa buhu, ki baza su su bushe sosai. Bayan ya bushe sai ki bayar a kai inji a niƙa miki ya zama gari. Idan aka niƙa sai ki samu nononki mai kyau, kindirmo kenan, sai ki tsiyaya a kofi, ki ɗibi haɗin garin maganin nan ki dama ki riƙa sha. Ki miƙe tsaye ki sha, kina tsaye ki shanye shi, a tsaye ake shan sa, ba za ki zauna ba, ba a zaune ko a tsugunne ba, a tsaye za ki sha duk lokacin da za ki sha. Idan dai kina damawa kina sha a tsaye, za ki ga yadda komai naki zai haɗu, nonuwanki za su sauya su girma kaman ba naki ba, su zama masu kyau. Idan kuwa kina buƙatan gyara da kuma ƙarin girman nono ne, abu na biyu, sai ki nemi waɗannan abubuwa da za a lissafa miki su, ki haɗa su: gwanda, abarba, mangoro. Idan kika samo waɗannan abubuwa, ki fere su dukansu, ki yayyanka su ƙanana ƙanana, ki shanya su bushe. Idan suka bushe sai ki zuba ruwan ɗumi a kofi, ki ɗibo su, gwandan nan da kuma abarba da mangoro busassun nan, sai ki zuba a ruwan ɗumin nan. Idan kika zuba a ruwan ɗumin nan, ki rinƙa shan su a haka, su ma za ki yi mamakin yadda za su ƙara miki girman nonuwanki da kyansu. Idan kuma so kike nononki su girma, kuma idan ba kya so su zube, to ga yadda za ki da kuma haɗin da za ki nemi abubuwan da zan lissafa miki kamar haka. Na farko, ki samu nonon faran saniya, ki samu cikui murfi uku, ki samu garin alkama, ki samu madaranki mai kyau. Idan kika samo wannan, na farko cikui ɗin nan da garin alkama, za ki haɗa su ne wuri guda da nonon farar saniya. Idan kika haɗa, sai ki rinƙa damawa da madara mai kwakwa kina sha, kina kuma shafawa a nonon naki. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki ki ga yadda nononki za su girma kuma ki gansu a tsaitsaye ƙam da su. Abu na gaba kuma da za mu yi bayani akan haɗin ƙarin girman nono na huɗu, ki nemi abubuwan da zan faɗa miki kamar haka: Nonon jar akuya da kuma zuma da jar kanwa. Idan kika samo nonon jar akuyan nan, ki haɗa ta da jar kanwan nan, sai ki saka zuma a ciki. Duk sanda za ki kwanta bacci da daddare, ki rinƙa shafawa akan nonon naki. Za ki sha mamaki yadda za su rinƙa girma gwargwadon iya shafawarki, gwargwadon girman su. Sai kin ga girman nan ya isa yadda kike buƙata, sai ki daina shafawa. Idan kika ci gaba da shafawa, zai ci gaba da girma ne. Idan kin ga sun kai yadda kike so, sai ki bar shi haka. Idan kuma kina buƙata ne na ƙarin girma har yanzu, ki nemi abubuwan nan da za su biyo cikin lissafi na, ki haɗa kamar haka: Farar shinkafa, saiwar bagaruwa, busasshiyar aya. Idan kika samo waɗannan abubuwa, ki daka farar shinkafan nan ta daku ta yi laushi luƙui, ki daka saiwan bagaruwan nan ma. Idan ta daku ta yi laushi luƙui, ayan nan ma ki daka ta ta daku ta yi laushi. Sai ki haɗa garin waje ɗaya ki ajiye, ki samu nono wato kindirmo mai kyau, sai ki rinƙa ɗiba kina damawa da nonon kina sha. Za ki sha mamaki, ‘yar uwa.
Wani haɗin kuwa shine ki samu gero da alkama da jar masara da farar shinkafa ta Hausa. Ki haɗa geron nan da alkaman nan da jan masara da farar shinkafan nan, ba sai kin surfa su ba. Ki bayar a kai inji dukansu a haka a haɗa miki su, a niƙa miki su, sai ki samu nono kindirmo ko madara. Idan aka niƙo, ki tankaɗe su, in sun yi laushi sai ki rinƙa zuba garin kaɗan a kofi, kina zubawa da madaran nan kina damawa kina sha. Za ki sha mamaki yadda za ki ga ƙirjinki ya ciko. Bayani na bakwai kuma, haɗi na bakwai, waɗannan ‘yar uwa abin da za ki haɗa ne ga su nan kamar haka. Za ki nemo yansun da kuma hulɓa, ki rinƙa shan yansun da ruwa, kina shafa hulɓa kuma akan nonon naki. Za ki ga yadda za su ƙara girma kuma su ciko, sai sun baki mamaki. ‘Yar uwa, duk abin da kika ji mun ambata a nan na haɗin wani magani, idan baki san shi ba, ki nemi ƙarin bayani ko kuma ki nema a kawo miki shi, don kada ki je ki yi ba yadda aka ce ba, ko kuma ki je domin kin san mutane a yanzu babu tsoron Allah a zukatansu. Kin je kin tambaya ma a baki wadda ba shi ba, wani saboda baya son ciniki ya wuce shi ma zai baki abin da ba shi kike so ba, ke kuma baki san shi ba. Don haka za ki iya neman ƙarin bayani domin a yi miki bayani akan abubuwan da za ki nema na haɗi. Saboda kin san rayuwan sai a hankali, wasu ba su da tsoron Allah. Sirrin abubuwan da suke ƙara wa mace ruwan nono, idan mace ta haihu ya zamo ba ruwan nono a jikinta, to ta saurara ta ji bayanan da za mu yi na ɗaya daga cikin waɗannan, za ta iya samun ruwan nonon da za ta sha da jaririnta insha Allahu. Yanzu za mu shiga kashi na biyu na bayananmu. Haɗi na farko da za a yi, idan mace ta san tana buƙatan hakan, to ta riƙa shan al'anisun da ruwa. Kwanaki kamar 3 za ta ɗauka tana haka, za ta wadatu da ruwan nono ya yi ta zuba, jaririnta ya samu wadataccen abinci. Sai ki gwada ki gani ‘yar uwa da yardan Allah. Haɗi na biyu kuma, ki nemi waɗannan abubuwa kamar haka: alkamun da zuma da man shanu. Idan kika samu alkamun da zuma da man shanu, ki haɗa su waje ɗaya ki rinƙa sha, za ki sha mamaki ‘yar uwa, zai miki aiki lokaci guda ya ciko miki da ƙirjinki, ya wadaci jaririnki yadda zai sha ya ƙoshi. Wani haɗi na uku kuma shine haɗi da za a yi na kawowar ruwan nono. Sai ki nemi habbatus sauda. Idan kika nemo habbatus sauda, sai ki dafa ta ta dafu. Idan ta dafu, sai ki riƙa shafe nononki da ita, zai sa ruwan nan ya kawo sosai ya wadaci jaririnki. Abu na gaba kuma, haɗi na huɗu, wani haɗi na kawo ruwan nono ga wacce ta haihu, shine ki samu hulɓa. Idan kika samu garin hulɓa kika dafa ta da ruwa, a ranar za ki rinƙa sha. Kada ki sha ya wuce kofi 2 a rana. Kuma ki tabbata kofi 2 kike sha a rana, za ki sha mamaki ‘yar uwa, insha Allahu zai miki aiki lokaci guda. Haɗi na biyar kuma, ki nemi waɗannan abubuwa da zan faɗa kamar haka, ki haɗa su: habbatus sauda, ruwan sha'ir. Idan kika samo habbatus sauda da ruwan sha'ir, idan aka ɗebo miki habbatus saudan nan, cikin babban cokali 2 za ki ɗiba, sai ki zuba a ruwan sha'ir ɗin, ita 1.5 za ki ɗiba. Idan aka tafasa aka bari ya huce kamar minti 20, sai ki yi ƙoƙari ki shanye ta a wannan ranar. Insha Allahu wannan ma magani ne da zai kawo miki nonuwanki su ciko, yadda zai kawo ruwa ya wadaci jaririnki ya sha ya ƙoshi ba tare da matsala ba. Abu na gaba kuma da za mu yi bayani shine shi ma na zubar ruwan nono ne. Sai ki samu na'ana'a kofi 2 ko kuma kofi 3 ki rinƙa sha a rana, shi ma zai yi miki abin da kike buƙata lokaci guda. Abu na uku kuma, kashi na uku kuma, A ci gaba da bayaninmu, maganin ɗaukewar ruwan nono ne shi ma duk dai cikin sauƙi idan kika kiyaye. To ‘yan uwa, iyaye da kuma matan aure, ki kula ki lura, ba ruwanki da allura, bare kuma idan kin sake haihuwa nonon ki ya ƙi zuwa miki da wuri. Ba ruwanki da ciwon nono lokacin yaye, zai yi miki sauƙi, bare kuma ki yi allura ya rinƙa saka miki zazzaɓi, ba ki da saƙar da sukuni. Idan hakan kike buƙata, ga haɗin da za ki yi idan kin yi yaye, ruwan nonon ki ya ɗauke ba wani wahala ko ciwo. Idan mace ta yi yaye tana so nonon ta ya ɗauke, sai ta yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan magunguna da za mu yi bayani. Mai shayarwa za ta iya haɗawa, ta samu alsuzaf da kuma alkazbara da kuma gishiri, ki haɗa su waje ɗaya, ki zuba su a cikin abin da za ki rinƙa ci, ki rinƙa ci da shi, ruwan nonon ki zai tsaya ba tare da wata matsalar da za ki fuskanta ba. Idan kuma mace ta samu matsalar mama yana baki matsala, to ki samu mamar rogo, wayo Allah, a yi afuwa, maman nonon rago kenan fa nake nufi, sai ta sha, ki rinƙa shafawa akan nonon naki, shi ma insha Allahu zai ɗauke miki wannan matsalar. Ruwan zai janye ƙamas ba tare da wahalar komai ba, ba ciwo ba zazzaɓi da zaki ta fama da shi. Ki gwada ki gani ‘yar uwa, hanya mafi sauƙi ta samun janyewar ruwan nono idan kin yi yaye. Idan kuma mace ce mai shayarwa, sai kuma ki samu hulɓa ki rinƙa shafawa akan nonon naki, ruwan nonon zai ɗauke ya janye ba tare da kin yi fama da ciwon nono ba. Wannan ma ki gwada ‘yar uwa, za ki sha mamakin yadda zai miki aiki. Maganin da za ki haɗa kuma idan kina fama da ciwon nono koyaushe, to shi kenan. Idan mace tana fama da ciwon nono, akwai buƙatar ta yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan. Ki samu na'ana'a, a dafa miki na'ana'an nan, ki rinƙa gasa nonuwan nan naki da ruwan na'ana'an nan a rana, da safe da rana da kuma dare, na tsawon kwanaki 3 ko fiye da haka. Insha Allahu za ki rabu da matsalar ciwon nono, ki samu lafiya. Kashi na huɗu kuma, hanyoyin da ake bi domin hana nonon budurwa girma da wuri. Idan ba kya so ‘yarki nonuwanta su girma da wuri, wato su zama manya-manya, gashi kuma ita tana ƙarama, to sai ki yi abu ɗaya daga cikin abubuwan da zan lissafo miki. Na farko, jinin kwaɗo. Na san dai kun san kwaɗo. Idan kika samu jinin kwaɗo aka shafa a kan nonon nata, to ba za su yi mugun girman nan ba, su yi manya-manyan nan. Kun san dai akwai wasu yara waɗanda za ki ga tun suna ƙanana Allah ya yi musu baiwar nono, za ki ga kafin su gama girma su zama budurwaye 'yan mata, nono ya cika ƙirjinsu tamkar zai fashe. Samari kuwa 'yan bana bakwai za ki ga sun fara yi wa yarinya ta a kanta da zaran sun ganta cikakkiya. To da Allah ‘yar uwa, idan uwa ta ga abin zai dame ta, yarinyar ta za ta zama wani yanayi, tana bin samari, kuma ta ga da sauran lokaci bata girma sosai ba kuma tana karatu, to sai ta ɗauki matakin rage mata shi domin su ma su samu zaman lafiya daga ita har yarinyar tata. Allah ya samu dace. Hanya ta biyu kuma da zaki bi shine wadda za a bi don hana nonon yarki girma sosai. Idan aka cakuɗa, ki cakuɗa kammun da ruwa, ki riƙa shafa mata akan nonon ɗin, to nonon ba zai yi wannan mummunan girman ba. Za ki kansu sun kasance saffa-saffa ne, ba zai cika miki ƙirjin yarinyar ki har ta zo ta zama wani yanayi ba, har zuwa 'yan matancinta za su kasance daidai da daidai, don samari ma su kasance su suke jira. Duk ƙanƙantar ‘yarki, da zaran sun ga nono a ƙirjinta, to samarinmu na yanzu za ki ga sun fara zarya a kanta. Magana ta gaskiya kuma, mafi akasari matasanmu na yanzu, to fa rayuwar sai a hankali. Hanya ta uku kuma don hana nonon ‘yarki girma, idan kika samu dunhu, kai, ai mini uzuri, ki samu duhun wardi ki rinƙa shafa mata akan nono, shi ma yana hana su irin wannan wawan girman. Za ki ga za su riƙa tasawa a hankali har su yi daidai da shekarunta.
Lokacin da za ta zama cikakkiyar budurwa, ma'ana lokacin ta ya kai kenan. Hanya ta huɗu kuma wadda za ki bi domin hana nonuwan budurwa girma ita ce, idan kika samu musdaki ki rinƙa shafa mata shi ma akan nonon, shi ma yana hana su wannan wawan girman, zai tsaya ya riƙa girma a hankali. Duk abin da baki sani ba ko baki gane ba, kuma kina buƙata ko kika nema baki samu ba, kada ki je inda za a baki abin da ba shi ba, ki yi amfani da wani abin da ba haka ba. To sai ki neme mu domin ƙarin bayani, saboda kar ki jawo wa kanki abin da ba haka ba. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen babi na ɗaya, babi na gyaran nono. Duk abin da ya shige miki duhu, ‘yar uwa, ko kuma baki san shi ba, ki neme ni don matsala ce kike ciki, sai abin da ba shi ba. Allah ya taimaka mana, amin summa amin. Yanzu kuma za mu shiga babi na biyu, wato babin yadda za ki tsara aihuwa da kanki iya tsawon lokacin da kike so, ba sai kin je kin yi wani allura ko kuma wani abin da zai zo daga baya ya cutar da ke ba. Allah ya taimaka mana. Babi na biyu, hanyoyin da ake bi cikin sauƙi a yi tsarin iyali, wato tsarin haihuwa, family planning kenan. Abu na farko, ki samu gishiri, ki samu maɗaci. Abu biyu kenan ko, gishiri da maɗaci. Idan kika samu gishiri da maɗaci kika haɗa maɗacin nan ya jiƙu sosai, ki sa gishiri kaɗan ba mai yawa ba. A wannan watan ba za ki samu ciki ba, sai ki ɗauki sai kuma wata na gaba. To wata na gaba ma haka za ki rinƙa yi. Kin ga kenan za ki riƙa abinki. Idan kin sha wannan watan, za ki tsallake sai wani wata na gaba. Haka za ki rinƙa yi. Abu na gaba kuma, za ki iya samun na'ana'a. Idan mace ta samu ganyen na'ana'a, za ki rataya a jikinki, ba za ki samu ciki ba. A wannan ranar da ganyen nan yake maƙale a jikinki, ba za ki ɗauki ciki ba ko a yaushe ne muddin kina tare da shi, sai dai idan har kin cire shi daga jikinki. Idan kuma mace ta samu ciki, takan yi ƙunzugu da ganyen na'ana'a. Idan har kika yi ƙunzugu da ganyen nan, zai iya zubar da cikin. To don Allah ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Ki sani in kika zubar da ciki kin yi kisan kai. Ki san yadda za ki tsarin ki kar cikin ya shiga. In ya shiga, shawari kawai ki bar shi. Muddin kika zubar, wallahi kin sani kin ɓata lahiran ki ne, kuma za ki gamu da mahaliccinki. Shikenan. Abu na gaba kuma, za ki iya samun ganyen garahunu. Mace ta samu ‘ya'yan ganyen garahunu guda uku ta sha. To a fa wannan shekaran gaba ɗaya zai matuƙar wahala ki samu ciki, sai dai kuwa a shekara ta gaba. Amma ban da wannan, a wannan lokaci da kika sha, kin riga kin gama kenan. Shi ma tsari ne na iyali, ba sai kin yi alluran da za ta zo ta kawo miki matsala ba. Bayani na gaba kuma, za ki samu kan jemage. Na san dai kun san jemage. Idan mace ta samu tsuntsun nan, wato jemage, ta samu ta yanke kanshi, ta sa a ƙarƙashin filonta, wannan ma yana hana samu. Kuma muddin yana ƙasan filonki koyaushe, idan mai gidanki zai tara da ke, kika sa a ƙasan filon da zaki kwanta, to tabbas ciki ba zai taɓa samuwa ba. Ana samun busasshen kansa ma a wajen masu sayarwa, masu farauta, ko kuma masu saida magani irin na ganye-ganyen nan. Abu na gaba kuma, ana iya samun na'ana'a. Idan kika samu na'ana'an nan kika jiƙa ta ta jiƙu, sai ki rinƙa shan ruwan. A duk ranar da zaki kwanta da mai gida, muddin kika yi haka, to ba za ki ciki ba zai shiga ba. Kin ga kenan idan kika yi haka, kina shan, ba ke ba ɗaukar ciki, kuma ba zai cutar da ke ba. Shikenan, ba za ki samu ciki ba sai lokacin da kika shirya ma haihuwa. Amma fa kada ku manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ku yi aure ku hayayyafa domin na yi alfahari da ku ranar alkiyama. To, ba ke so a yi alfahari da ke kenan? Shi kenan. ‘Yar uwa, kin san wa Wake na dafawa ko? To shi ma yana ɗaya daga cikin haɗin. Idan kika samu wake ɗanye, kika tattauna shi, kika haɗiye, to shi ma fa wannan yana hana ɗaukar ciki sai washe gari, muddin a ranar da kika yi shi, to ko mai gida ya sadu da ke ba za a samu ciki ba. Abu na gaba kuma shine, ‘yar uwa, kashin zomo. Na san dai kun san zomo. To duk macen da ta samu kashin zomo, ta yi guru da shi ta ɗaura a ƙugunta, matuƙar tana tare da wannan abin, to fa ba za ta taɓa samun ciki ba sai ranar da ta cire shi daga ƙugunta. Idan kuwa Allah ya kawo rabon ciki fa, ki sani ba kashin zomo ba, ko me kika yi, to sai cikin nan ya shiga. Wannan kaɗan kenan. To kun ji ‘yan uwa, hanyoyi ne na ba da tazaran haihuwa. Amma fa ina so a ji tsoron Allah wajen aiwatarwa. Kada a yi ta cutar miji, shi yana ganin kamar Allah ne bai kawo ba, nan kuwa ke kike yin ‘yan dabarun nan naki. Sai kuma a kula a san yadda za a rinƙa bin al'amarin. Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen hanyoyin da za a bi don tsarin haihuwa. Sai kuma sanda kika so kika daina sannan ki samu ciki. To a yanzu kuma za mu shiga bayani kan yadda ake haɗa mai na gyaran gashi, yadda zai ƙara tsawo da sheƙi da baƙi. To babi na uku, sirrin gyaran gashi, yadda za a gyara ya yi tsawo da sheƙi, ya yi baƙi, ya ƙaru, ya yi kyau. To bayani na farko, yadda za ki haɗa man karyewar gashi. Abu na farko ne sai ki nemi man kwakwa da kuma man riɗi da tatsatsen lemun zaƙi. Abu uku kenan: man kwakwa, man riɗi, tatsatsen lemun zaƙi. Ki haɗa man kwakwa da man riɗi, ki rinƙa shafe kanki da su, kina yawan yin kitso da su. Yana hana gashi karyewa, za ki ga yadda gashinki zai ƙara tsawo da yawa. Ki rinƙa yawan shan matsatsen lemun zaƙi, yana hana karyewan gashi shi ma. Bayani na gaba kuma da zaki domin gyara gashin kanki da kuma hana shi karyewa da zubewa kuma ya ƙara tsawo, to sai ki nemi man zaitun da kuma gemun ceɗiya da kuma gemun kwaɗo da kuma ƙansuwa da man zogale da garin ɓawon atile. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, ki haɗa su waje ɗaya, ki daka su su daku su yi laushi. Idan suka daku suka yi laushi, sai ki rinƙa kwaɓa su da man zaitun da kuma man zogale, sai ki rinƙa shafawa a gashinki kuma kina kitso da shi. Za ki sha mamaki yadda zai ƙara miki tsawo da sheƙi na gashi, ‘yar uwa. Sai kuma man karu'i, ki samu man karu'i ki rinƙa shafe gashinki da shi, kina yin kitso da shi, shi ma yana aiki ba kaɗan ba. Wadda kuma za ki iya hana gashinki karyewa da shi, za ki samu abu na farko, yana ƙara tsawo da sheƙi da gashi na kyau. Ki samu man habbatus sauda da ɓawon ɗinya da kuma man auduga. Idan kika samu waɗannan abubuwa, ki daka su, ki ringa haɗawa da kanamfari, sai ki kwaɓa su da man habbatus sauda da kuma man auduga, ki rinƙa shafawa a kanki kina kitso da shi, shi ma za ki ga yadda zai ƙara miki tsawo da sheƙin gashi, ya ƙara yawa da ƙwarjini a idanun mai gida. Abu na gaba kuma da zai sa gashin ki ya baƙi da tsawo da sheƙi shine ki nemi waɗannan abubuwa da zan lissafo miki su kamar haka: ganyen sheɗiya, ganyen magarya, garin wiwi, ɓawon ayaba da ma'ul kal. Ki haɗa su waje guda, ki daka su. Idan suka daku, ki rinƙa wanke kanki da shi, kina haɗawa da manki kina wankewa da su. Za ki yi mamakin yadda gashin ki zai tsawo da sheƙi. Abu na gaba kuma, ki samu man gashi, mai mai sanya gashi da ƙara tsawo da sheƙi. Idan kika samo wannan mai ɗin, sai ki haɗa da waɗannan abubuwa da zan faɗa miki kamar haka: man alayyadi, yalash, man zaitun, ganyen sheɗiya, busasshen ɓawon ayaba. Abu nawa kenan? Man abu biyar kenan: man alayyadi da kuma yalash da man zaitun da ganyen sheɗiya da kuma busasshen ɓawon ayaba. Ki daka ganyen sheɗiyan nan da ɓawon ayaban nan, ki daka su sosai, sai ki haɗa da man zaitun da man alayyadi da kuma yalas, sai ki soya su a waje ɗaya, ki zuba a roban ki mai kyau. Idan kika tashi kitso, ki yi amfani da shi.
In kin tashi tsifa, in kin tsefe, ki shafe kanki da shi, za ki yi mamakin yadda zai miki aiki. Wanda kuma kike so ki ƙara tsawon gashinki da baƙinsa da sheƙi, sai ki nemi waɗannan abubuwa: bawon atile da kuma gemun sheɗiya da kuma bahur. Ki daka su waje ɗaya su yi laushi, sai ki zuba a cikin man kitson ki, ki rinƙa shafawa a kanki, za ki sha mamaki. Ta yadda kuma ake haɗa man gyaran gashi yayi tsawo, sai ki nemi abubuwan nan: ma'ulkal da kuma subƙa da baƙin algarif da kuma shuni da yalash da hydrogen. Ki haɗa su waje ɗaya, ki cakuɗa su, ki rinƙa ɗiban hydrogen nan murfi ɗaya kina sawa a ciki a leda, kina jujjuya shi. Idan kika juya, za ki rinƙa shafawa a gashin kanki, za ki ga yadda gashin kanki zai baƙi da sheƙi kamar na mutanen Indiya. Wani sirri kuma na daban da za ki haɗa shi ne, ki samu gurji, kanamfari, ganyen magarya, man zogale, turarenki mai kyau mai ƙamshi, sai ki haɗa waje ɗaya, ki cakuɗa su, ki rinƙa shafawa a kanki. Za ki yi mamakin yadda zai miki aiki. Wani haɗi kuma na gyaran gashi shine gemun sheɗiya, habbatus sauda, yalash, yambo, man kwakwa. Ki haɗa waɗannan abubuwa, ki daka su, ki daka gemun sheɗiyan nan ki zuba a ciki, ki zuba yalash, ki saka yambon nan a ciki kaɗan, ki haɗa su, ki jujjuya, ki rinƙa shafawa a kanki. Idan kika yi kitso da shi, za ki sha mamaki, ‘yar uwa. Wannan kenan. Haɗin da za ki yi kuwa domin gashin ki ya ƙara kyau da tsawo da sheƙi, za ki samu lalle tare da man zaitun. Idan kika shafa ma gashin ki lalle da man zaitun, zai yi matuƙar kyau, ya daina zubewa. Idan kina shafawa a kanki tare da man zaitun, kina kitso da shi, lallai kam za ki rinƙa sheƙi ne, zai rinƙa sheƙi da tsawo da kyau. Abu na gaba, ki samu waɗannan abubuwa da zan faɗa miki kamar haka: altin da kuma kal. Idan kina so gashin ki yayi baƙi da sheƙi, ki samu altin da kal, ki haɗa, ki cakuɗa su, ki rinƙa shafawa sama-sama. Idan ya huce, sai ki wanke shi, za ki sha mamaki, ‘yar uwa. Yanda za ki haɗa sinadarin da za ki ƙara wa gashin ki tsawo kuwa shine, ki samo ganyen magarya. Idan kika samu ganyen magarya, kika dafa shi ya dafu sosai, ruwan ɗin sai ki wanke kanki da shi, za ki sha mamaki. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan ne muka kawo ƙarshen haɗin sinadarin gashi da za ki haɗa domin gyara gashin kanki. Idan za ki ɗauki ɗaya daga cikinsu ki yi amfani da shi, wannan sirrika ne, ki rinƙa amfani da shi, cikin ikon Allah za ki ga yadda gashin ki zai yi kyau da santsi, ya yi tsayi kuma ya yi tsawo, ya rinƙa sheƙi, yana ɗaukar ido, zai kuma yi miki ƙarfi domin zai daina karyewa. Kin ga kenan gyaran kai dole ne ga ƴa mace, saboda gashi yana ɗaya daga cikin abin da yake jan hankalin ɗa namiji. Zai yi ta yamutsa shi yana wasa da shi domin yana sa shi nishaɗi. Idan kika bar kanki ya caccakuɗe dukun-dukun yadda yana warin dauɗa ko kuma ya yi gumi yana tsami, ya zubo miki dauɗar nan a kanki, ya rinƙa miki wani irin yanayi, tana yi miki ƙaiƙayi. Idan mijinki yana wasa da ke, ya rinƙa jin warin dauɗa da kuma ɗoyin kanki, yana tayar mishi da zuciya, za ki ji ya gaba ɗaya da zaran ya gama abin da zai yi da ke cikin jin daɗin zuciyarsa, ba don ya so ba, saboda baƙin ciki, haka zai haƙura. Idan kuma ya yi wanka, kikan yi wankan tsarki, kin zuba ruwan nan a kanki, hakan zai rinƙa biyo wuyanki baƙi ƙirin da shi. Da zaran ya biyo kuwa yana yi miki ƙaiƙayi, kina ta fama da wasu irin susan kai saboda yanayin da kika kasance. Haba da Allah. Amma ‘yar uwa hajiyata, idan kika gyara kanki yana sheƙi da walwali, yana tashin ƙamshi, kika gama gyaran kan nan naki, kika zo kika masa turaren gashi da kitso, kika turare shi, kika ji yana wani tashin ƙamshi na daban. Kiga yanda mai gidanki zai rinƙa yamutsa shi, yana tura kansa da hannunsa cikinsa, yana shaƙar ni'imantaccen ƙamshi tare da limshe idanunki. Za ki ga kin hargitsa masa lissafi da daddaɗan ƙamshinki tare da koyaushe yana kasancewa tare da ke. Kin ga kenan kin raba shi da fitan dare har abada. Kamar yadda kuka sani, a rayuwa komai da kishiyarsa. An ji abubuwan da ake haɗawa domin samun tazaran haihuwa, wato tsarin iyali. To idan kin so haihuwar, ga abubuwan da za ki yi amfani da su domin samun haihuwa ko da ba kya so. Idan kuwa kika bi irin yadda tsarin abubuwan nan suke, cikin ikon Allah za ki samu haihuwa. Sai dai kuwa idan Allah Bai yi kina da ƙwan haihuwa a jikinki ba. Mu je zuwa ki jarraba, ki zaɓi wadda zai fi miki sauƙi, wadda ya karɓe ki. Allah ya taimaka mana, amin summa amin. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ƙasaitacciyar Mace Mai Mallakar Miji, littafi na biyu. Don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ni a cikin littafin nan. Na yadda mace za ta samu ciki na haihuwa. Idan mace tana son ta samu ciki na haihuwa, idan dai ba haka Allah ya yo ta ba, to sai ki samu abin da za mu yi bayani a yanzu. Na farko shine wannan kenan. To abu na farko da za ta yi bayani da shi dai, sirri na ɗaya, na yadda mace za ta samu ciki na haihuwa. Idan mace tana son ta samu ciki ta haihu, idan dai ba haka ba, idan ba haka Allah ya yo ta ba, to sai ta samu garin hurmul. Idan ta samu garin hurmul, ta dafa shi da ruwa. Idan ta dafa shi, kafin ya tafasa sai ta sauke. Idan ta sauke shi, ta sirka shi da ruwa daidai yadda za ta iya shiga ciki ta zauna. Za ki zauna a ciki har sai ya huce, sai ki fita. Za ki yi haka na tsawon kwanaki 3, kuma sau 3 a rana. Insha Allahu, a satin da kika yi haka, idan har mijinki ya sadu da ke, za ki iya samun ciki idan dai lafiya ƙalau kuke. Saboda wani lokacin abin da yake kawo matsalar rashin samun ciki ga 'ya mace, maniyyin namiji shi ne baya samun damar shiga mahaifarta saboda ƙanƙantar gabansa, ko kuma idan ba shi da kwanciyar hankali. Domin rashin kwanciyar hankali ga ɗa namiji yana hana fitar maniyyi yadda ya kamata a jikin shi, bare kuma har ta samu ciki. Sirri na biyu kuma yadda za ki samu ciki ki haihu cikin hukuncin Allah shine gaba ki samu abu ɗaya. Na farko, gyaɗa ɗanye. Idan kika samu gyaɗa, ɗanyen gyaɗa, ki daka ta ta daku. Idan ta daku, sai ki rinƙa shan ta da ruwan ɗumi sau 3 a rana za ki sha. To idan har kika yi haka, mijinki ya sadu da ke a ranar, za ki iya samun ciki cikin hukuncin Allah. Da zaran mace ta yi haka domin samun ciki na haihuwa, ranar kuwa ta rinƙa ta samu tsarki daga jinin al'ada. Idan kika gama hakan jinin haila, a ranar kika yi wanka, idan mijinki ya sadu da ke, za ki iya samun ciki, saboda mahaifarki a lokacin ma tana buɗe, bata koma ta rufe kanta ba. Don haka ba wuya da na zaran namiji ya sadu da ke, ciki ya samu shiga ya faɗa mahaifarki, mahaifa ta koma ta rufe kanta da shi a ciki. Wanda za mu yi bayani yanzu akan sirri na huɗu, macen da za ta iya samun ciki ta haihu da yardan Allah. Ki samu man riɗi. Idan kika samu man riɗi, idan mace ta samu man riɗi lokacin da mijinta zai sadu da ita, ki shafa wannan man riɗin a maranki. To idan dai har mijinki ya zo ya kwanta da ke a wannan lokaci ya sadu da ke, cikin ikon Allah za ki iya samun ciki har ki haihu idan Allah ya so. Sai dai idan Allah ya yi ba ku da ƙwayoyin haihuwa a jikinku, ko kuma dama haka Allah ya so ya gan ku. Na yadda mace ma tana iya samun ciki. Na farko, ki samu nonon taguwa. Idan mace ta samu nonon taguwa ta sha, mijinta ya zo ya kwanta da ita, wannan ma yana kawo hakan cikin yardan Allah ta samu haihuwa. Sai dai idan kuwa ƙwan haihuwan ne babu, ko kuma Allah bai yi haihuwar za ku samu ba, to sai dai a bar wa Allah kawai ikonsa nan kuma, don ba a shishshigi a cikin lamarin Ubangiji, wanda ya yi ma shi ya ja wa kansa. Macen da kuma da ke so ta samu ciki za ta iya samu naman zomo. Idan kika samu naman zomo, sai ki saka a kama miki zomon ɗin, a yanka miki shi. Idan aka yanka, ki soya naman ɗin sosai. Idan ya soyu, ko kuma ki dafa shi, duk da yadda ya fi miki. Ki zauna ki yi bismillah ki ci. Idan dai kika ci, wannan ma magani ne babba, sirri ne babba. Idan kika yi haka, ‘yar uwa, za ki sha mamaki. Abu na gaba kuma a cikin bayani da za mu yi, sirri na bakwai, ki samu habbatu sauda. Idan kika samu habbatu sauda, ki niƙa ta, ki tankaɗe ta, sai ki rinƙa haɗa, ki cakuɗa ta da man shanu, ki rinƙa lasan shi lokacin da za ku kwanta da mijinki. Za ki yi haka na tsawon, za ki lashe shi sau 3, za ki yi haka.
Kwaɓaɓɓiyan habbatus saudan nan da kika haɗa da man shanu, idan mijinki ya sadu da ke a wannan lokacin da kika lashi man shanu da habbatus sauda, idan Allah ya yarda za ki samu ciki. Idan kuwa lafiyanki ƙalau ne, to bayani ya ƙare, za ki ga yadda za ki samu cikinki da yardan Allah. Da zaran mai gida ya sadu da ke, zai ɗebe ki ya samu ku kasance cikin shauƙi, za ki ji kun samu biyan buƙata. Allah ya taimaka mana akan niyyarmu na alkhairi, Allah ya watsa aniyarmu ta banza da za ta kai mu ga halaka. Amin summa amin. Yadda kuma mace za ta yi ta samu ciki da izinin Allah shine kamar haka, kuma ki haifi abinki, ki samu ɗanyen dankali. Idan kika samu ɗanyen dankali, sai ki samu miyar kuka. Idan kika yi haka, kin san dai dankali na Hausa, idan kika same ta, ki daka ta ta yi laushi a ɗanyenta. Idan kika daka ta, ki rinƙa ci. To idan har mai gidanki ya kwanta da ke, to wannan ma babban sirri ne. Haka kuma idan kika sha miyan kuka a ranan, kika yi ta shanta, idan mijinki ya kusance ki, ya sadu da ke, to idan dai da rabo sai an samu ciki. Kada fa ki manta, idan kika sha miyan kuka kika yi brush, kada ki je wa mai gidanki da warin baki. In kin sha, ki yi brushing tukunna, sai ki je wajen mai gidanki, ki wanke bakinki tas. Kin ga ai zai fi jin daɗin yin kiss da ke. Ku fa yi haƙuri, kada ku ce na yi muku azarbaɓi a lamarinku, a yi haƙuri. Domin a zahirin gaskiya yanzu ba kowace uwa ce za ta yi ma ‘yarta bayani na abin da ya shafi lamari na auratayya ba, wai kunya. Ke ba ki yi ma ‘yarki bayani ba, sai ki ga kawai kun aurar da ita. Abu ɗaya za ka ji a yanzu wasu iyayen suke cewa ki yi masa ladabi da biyayya. Magana ta gaskiya, wannan ba shi ba ne. Ke uwa, matsayinki na uwa, ya kamata ki san matsalar ‘yarki lokacin da ta zo yin aure, ki sanar da ita abubuwan da ya kamata na aure. Matsayinki na uwa, ki kasance mata tamkar ƙawanta, tamkar aminiyarta. Ki ba wa ‘yarki shawarin da ya kamata, ki sanar da ita menene aure, shine daidai. Ba wai ki tsaya wai ke kina jin kunya ba za ki mata bayani ba. Da zarar mace ta yi abin da ya kamata, shi kenan. Abu na gaba kuma shine sirri na tara, ki samu cibiyar jariri wacce idan an ɗaura ta, wacce an ɗaure ta da zare ana gasawa, wacce kuma take gutsure, wadda take dab da gutsurewa ta faɗi, to ita nake nufi. Idan kika samu, sai ki jiƙa ta a cikin ƙwai. Ki samu ƙwanki ƙwaya ɗaya mai kyau, sai ki kaɗa ta ta kaɗu, sai ki haɗa da shi, ki ɗauka ki yi ƙunzugu da ita. Bayan awa ɗaya sai ki cire. Lokacin da za ku kwanta, mijinki zai sadu da ke kenan. Idan kika ga ya kusa, saura lokacin da ya kusa kaɗan, za ki saka. Da zaran ya kai kamun awa ɗaya, sai ki cire. Da yardan Allah za ki iya samun ciki, za ki sha mamaki, za ku ji daɗin saduwa dukanku. Wannan kenan. Sirri na 10 yadda mace za ta yi domin maganin haihuwa, ki samu duhun wardi da kuma kashin dabbobi. Idan dai aka haɗa waɗannan abubuwa aka kwaɓa, aka daka kashin dabbobi aka haɗa da shi da duhun wardi aka kwaɓa, idan namiji ya shafa a gabansa, yana ƙara masa ƙarfin gaba, ya taimaka masa wajen jima'i har ku samu abin da kuke so. Da zaran kuma an yi bayani, sirri na 11 da mace za ta yi amfani da shi domin samun haihuwa, yayin da mace take kwance da mijinta, idan har zai sadu da ita, to idan ta rinka karanta istighfari lokacin da zai sadu da ita, tana karantawa a zuciyarta: astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim. Hakan ma yana taimakawa a samu ciki, kuma idan ta haihu a samu ɗa ko kuma ‘ya mai albarka cikin yardan Allah. Sirri na 12 wadda mace za ta yi domin samun ciki na hanyar haihuwa da yardar Allah, kan agwagwa da kuma man tafarnuwa.
Matan da bata taɓa haihuwa ba take so ta haihu, kuma ta daɗe bata haihu ba, bata ɗauki ciki ba tsawon lokaci, kuma tana sha'awar ta so, tana so ta ga ta haihu, to sai ta samu waɗannan abubuwa. Kan agwagwa da man tafarnuwa. Idan kika samu kan agwagwan nan guda biyu, sai ki tafasa su. Ayya, a yi haƙuri. Idan kika samu man agwagwan nan guda biyu, ki fasa kan, ki zuba a wani ƙaramin kwano, ki ɗora a kasko a kan wuta. Idan kika ɗora a wuta, sai ki zuba man tafarnuwa, ki soya ƙwan nan da shi. Idan ƙoyin ma ya dafu, bayan kin samo ƙoyi ya dafu, da safe ƙarfe 9 za ki ci kafin ki ci komai. Ko kuma ki samu ƙoyi na agwagwa shi ma guda biyu. Idan kika samu ƙoyin nan, shi ma ki haɗa shi da man tafarnuwa, ki fasa, ki kaɗa shi sosai, sai ki samu kwano ko wani abin suya, sai ki ɗora a wuta, ki zuba man tafarnuwa, da shi za ki soya. Idan kika soya ƙoyin nan da man tafarnuwan nan, shi za ki fara ci kafin ki ci komai. Za ki yi haka kaman sau 5, kwanaki 5 ko kuma kwana 7. Mijinki ya ci gaba da saduwa da ke, da yardan Allah za ki samu ciki. Wannan shine bayaninmu na ƙarshe da yardan Allah. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen sirrikan da mace za ta haɗa wa kanta don samun haihuwa cikin yardan Allah. Don Allah, idan da abin da baki sani ba, to ki yi tambaya. Ki yi waya a fahimtar da ke, kada ki yi abu ba haka ba. Allah ya taimaka mana akan niyyarmu na alkhairi, Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Abu na gaba kuma da za mu yi bayani a kai shine macen da take samun ciki kuma yake lalacewa. Sai ki nutsu da kyau ki ji ni ‘yar uwa, ki samu waɗannan abubuwa da zan lissafa miki ki yi amfani da su. Na farko, ki samu garin zogale gwangwami 3, ki samu rai ɗore gwangwami 3, garin habbatus sauda gwangwami 3, kin ji abu uku kuma gwangwami uku uku. Ki haɗa su waje ɗaya, ki daka su, ki cakuɗa su wuri guda, ki rinƙa shan cokali ɗaya, cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma ko kuma da daddare. A cikin kwanaki 3 za ki yi haka, ko kwanaki 7 za ki yi haka. A cikin kunu ko koko za ki rinƙa sha. Da yardan Allah za ki samu lafiya cikin cikin da za ki samu kuma ya tsaya. Abu na gaba kuma, cibiya. Idan ‘ya mace ta ji cibiyarta yana matuƙar yi mata ciwo, wannan ma alama ce ta mahaifarta a buɗe take, tana shirin ɗaukar ciki. Sai a yi ta saduwa da mai gida, ba tare da jimawa ba ciki zai iya bayyana. Abin nema ne ya samu fa kenan. Allah ya taimaka mana, ya shige mana gaba akan niyyar mu ta alheri. Idan mace ta samu ciki ta ji ba ta sha'awar saduwa da mijinta bayan wani ɗan lokaci da saduwarsu, to alama ce fa ta ƙin samun ciki. Don haka kwanaki kaɗan za ki ji kin fara kasala, yawan bacci, tara yawu a baki, kwanciya babu dalili, tashin zuciya da amai da sauransu. To abu na farko, da zaran kin fara gama aikin gida, shara, wanke-wanke, girki, ki sa wa mai gidanki ƙamshi, sai ki je ki yi wanka, ki sa matsatstsun kayan da za su bayyanar miki da jikinki. Sai ki kwanta ki langwaɓe tare da mai gida. Yana zuwa zai ganki fes fes, za ki ga yadda zai rinƙa tarairayar ki tare da kulawa da ke, ajiye nan, saka nan. Kin ga kenan sai ki ta shagwaɓar ki san ranki, ya yi ta biye miki, tunda dai ya ji duk inda ya tura hancinsa ƙamshi ne yake tashi. Gashi kin kasa kin ɗumame jikinki, duk halittunki sun bayyana, kin ɗame kayan jikinki da ko ina da kaya mai kyau, ko ina shafawa zai yi tare da limshe ido. To ke ma me za ki yi, me za ki ji banda jin daɗi yarinya? Idan baya nan fa, ki yi ta kewarsa, kina Allah Allah, Allah ya dawo miki da mai gidanki lafiya. Hankalinki yana kansa, shi ma hankalin shi yana kanki, Allah Allah yake dawo ga halin da kike ciki. To lallai fa za ki ga koyaushe kuna marmarin juna. Abu na gaba kuma na alamomin hakan, za ki ga kan nononki ko kuma ƙofar nononki ta toshe ya kuma yamutse, za ki ga nononki ya sake. To wannan ma alama ce ta cewa Ciki ya shiga. Da kwanaki 2 kuwa za ki ga kin fara karo da matsalolin laulayi. Sai a kula a yi laulayi mai tsafta wadda mai gida zai iya kasancewa tare da ke, ya rinƙa kula da ke a kowane lokaci. Za ki ji kunnen mai gidanki yana miki wani irin yanayi lokacin da ba kya jin magana sosai, to alama ne ma ta samun ciki nan ma. Haka kuma idan da daddare ne za ki kwanta, sai ki haɗa zumar ki, zuma mai kyau da ruwa ki rinƙa sha. Idan kika kwanta bacci kika ji cibiyarki ta ƙulle miki, da alama ne na ciki nan ma. Kafin ki sha zuma da ruwa, ki fara cin abinci. Idan dai cikin ne, to lokaci ƙalilan za ki fara yin laulayi. Sai kuma ki kula da yin tsafta, kada kasala ta saka ki kwanciya kamar malalaciya, ki malala kamar ruwa, ki tashi ki yi wanka ma kin kasa da wanke-wanke da shara, bare kuma girki. Idan amai ya zo miki, sai dai ki tura kai cikin tsummokara ki yi a wannan wajen ki bar su. Ki yi ta fama da tarin yawu a baki, ki sa mijinki ya rinƙa ƙyamanki. Yana dawowa a gajiye ga wahala ya sha, da zaran ya yi miki maganar abinci ki ce baki da lafiya baki girka ba, to lallai fa za ki jawo wa kanki tsana a wajen miji. Kin zauna baki yi wanka ba, kin sha amai, ga warin amai, ga ƙarnin yawu, duk sun haɗa miki sun yi miki yawa, dole ne za ki yi ɗoyi. To ta yaya ne namiji ba zai ji wani irin yanayi ba? Ta yaya zai iya wata tarayya da ke idan baki yi sa'a ba ma? Wannan shine zai sa ya yi fatali, ki jawo wa kanki kishiya, ko kuma ya zo ya zamo sanadiyyar saɓawa da zaki wa mijinki, don zaki ce ya haɗa ki da ciki baya kulawa da ke. To ke kika jawo wa kanki wannan, ko ma menene? Dan Allah ƴan uwa mata, sai mu kiyaye, mu kula, mu gyara. Babi na huɗu kuma za mu yi bayani ne akan irin mazan da mata suka fi so a rayuwarsu. Mata mafi akasarinsu sun fi son mutum ne nitsatse, kamamme, wadda ya san mutuncin kansa. Mata suna son ɗa namiji ɗan gayu mai tsafta, mai yawan ƙamshi, ma'abocin fara'a da sakin fuska, ba yadda kuma zai har a raina shi ba. Ba a son namiji sakare ko kuma soko mai bin zugar mata da shawarar mazuga mata. Mata suna son namiji mai ƙoƙarin neman abinsa na kansa, wadda yake da zuciyar nema da kuma rufin asiri, wadda baya yi wa mace ƙarya, domin ƙarya tana zubar maka da ƙimarka da mutuncinka da girmanka, ya zamo ba a ganinka da mutunci. Mace tana son namiji mai ƙwazo, mai yawan yin alheri da kuma yi don Allah ba don a san yayi ba ne. Ba su son kuma marowaci, don mata suna shan wahalar zama da irin maza marowata. Mace ta fi so ta samu namiji mai yawan magana, ko me ya ce ta zauna, mai cika alƙawari, wadda baya cin amanar kowa. Mace tana son ta samu namiji mai iya yi da kuma riƙon gidansa, ba zai tsaya yana rowa ba, ba zai tsaya cece kuce ko kuma sa'in sa akan kuɗin cefane ba, ko kuma ya ce me kika yi da kaza ya ƙare. Mace ta fi son namiji wadda zai rinƙa mata wasannin soyayya kala-kala da tare da motsar mata da sha'awa, ya zamo kuma idan yana saduwa da ita zai tsaya tsayin daka ya kula da ba ta haƙƙinta sosai, ma'ana ko da shi ya biya buƙatarsa ba zai ƙyale ta ba sai ita ma ta biya nata ta gamsu ko kuma bata gamsu ba. Idan har namiji ya zamo baya iya biyan buƙatar matansa, zai ɗaga ma matarsa hankali ne kawai, shi da ya biya nashi buƙatar shi kenan. To haƙiƙa hakan yana kawo tsanar miji mai ƙarfi a zuciyar matarsa. An fi so idan har kai ka biya buƙatar taka, to ita ma ka biya mata tata. Kada ka cire ka bar ta kai ka biya naka ka bar ta a ciki. To ko yaya ne ka bar ta ka ci gaba da wasa da wasu wurare na jikinta har zuwa lokacin da ita ma za ta biya nata buƙatan. To matarka za ta ji tana ƙara son ka har ta rinƙa maka biyayya sosai, domin tana tsoron kada ka sake ta. Domin idan ka sake ta, tana tunanin samun mijin da zai iya maye mata gurbinka ya gamsar da ita kamar yadda kai kake. Saboda mata suna son namiji wadda baya saurin gajiyawa, baya saurin kawowa, wadda zai iya bi da su har su gamsu su ma su biya buƙatarsu da kansu. Wannan shine gwarzon namiji a wajensu. Amma fa ba su son namiji Kalalaɓu, wadda baya iya wani abin kirki, wadda da wuya ma ya ji shi cikin shauƙi nan take, kawai sai dai kaga ya gama abin da zai. To matarsa za ta rinƙa jin haushinsa ne kawai, ya ji wani irin yanayi, tsana kuma zai biyo baya. Daga nan tsanansa zai shiga ranta, ta kasa masa biyayya yadda ya kamata. Idan ka kasance haka ne, hakan kake, to sai ka yi magani ka haɗa domin ka zamo kai ma mai kuzari, ka zamo gwarzon namiji a wurin matanka, ka zamo ɗan lelen mata. Sai ka nemi tafarnuwan kwari da kanamfari. Akwai wata ciyawa da ake kira da tafarnuwan kwari. Idan ka same ta, sai ka daka ta ta daku ta yi laushi luƙui-luƙui, sai ka ɗebe ta cikin cokali 7. Sannan ka samu kanamfari shi ma a daka shi ya daku luƙui-luƙui, a ɗeba babban cokali 3. Akwai wani abu da ake kira da shi Mary, shi kuma sai a ɗebe shi cikin babban cokali 2. Shi Mary in case ɗin ana ɗiban shi cokali 2, sai a haɗa su a cakuɗa waje ɗaya. Idan za a yi amfani da maganin, sai a ɗebe shi cikin ƙaramin cokali a sha, ƙaramin cokali guda 2 a zuba a shayi ko a ruwan shayi a sha, ko kuma a ruwa mai ɗumi kawai. Hakan yana sawa namiji ya kasance ba zai saurin kawowa ba har sai ya gamsar da matarsa, ita ta kawo nata, shi ma zai kawo. Ka zamo mai tattalin matarka koyaushe, domin mata suna son namiji mai wasanni. Namiji ya kasance mai yawan rungumar matarsa da mata kiss, ya rinƙa cusa kansa cikin jikinta, yana wasanni da mamanta, yana shafa su, yana tsotsan su, yana wasa da su da harshensa, ya rinƙa yamutsa gashin kanta da yawaita faɗa mata kalmomi masu daɗi a kunnenta, ya rinƙa yawan yaba mata komai nata. Idan kuwa ta zo ta zamo kusa da shi, ya rinƙa jawo ta jikinsa, su rinƙa wasanni koyaushe. Haka kuma mata sun fi son namijin da zai rinƙa tausaya musu, yana damuwa da damuwansu, yana damuwa akan sha'aninsu, yana rarrashinsu da lallaminsu da kalamai mai daɗi, yana ba su kyakkyawar kulawa da ko yaya ne idan ba ta kusa da shi zai je yana kewarta. Ka zamo mai kula da matarka a koyaushe, haka kuma ka zamo mai kula da cinta da shanta kamar yadda Allah ya ɗora maka nauyinta. Kada ka yi mata mugunta idan tana yin ‘yar sana'arta, ka rinƙa barinta tana yin sana'arta a gida da kanta. Kai kullum ka rinƙa cewa baka da shi. Ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki akan nauyinta da yake kanka da na ‘ya'yanka, don ba ita ta ɗora maka ba, Allah ne ya hore maka. Haƙiƙa akan kanka ne, haƙƙi ne kuma akan kanka ka fita ka nemo ka kawo wadatacce, ta dafa daidai yadda zai ishe ku ku da ‘ya'yanku. Kada ka bata abin da ba zai ishe ku ba, alhali kuma Allah ya baka, kai kana da shi, ka ɓoye ka ce baka da shi. Ka bar ta tana ta fama da wahala, gaɓoɓinta da aljihunta. Ɗan abin da take sana'a tana musu, kana karɓa kana wani abin da shi, kai ma buƙatunka, ga buƙatunta da na iyayenta ko ‘yan uwanta. Ka ɗora nauyin da ba nata ba a kanta, ciyarwa ko shayarwa. Allah fa yana kallon ka, ba zai kuma ƙyale ka ba, domin ka cutar da baiwarsa, ka wahalar da ita, ka ɗora mata nauyin da ba nata ba. Idan har da gaske kake yi baka da shi, matarka marufar asirinka ce, idan tana da shi zaka ga ta agaza maka, ta tattala maka. Ku rufa wa kanku asiri ba tare da wani ya ji ku ko ya gan ku ba. Kai kuma ka kasance kana jin tsoron Allah, kada ka rinƙa ɓoye wa matanka samunka, sai dai ka gaya mata babunka kawai. Kada ka tara ‘ya'yanka ka zame hannunka a kansu, ka bar su da wahala, ita ma ta yi ta wahala, kamar yadda wasu maza suke yi, su ƙyale matansu da wahalar ‘ya'ya, sai dai kawai mace ta nema ta ciyar da ‘ya'yanta ta shayar da su. Irin hakan sai ka ga ‘ya'ya kamar bayi, ba makaranta sai yawon talla.
Ba ga mazan ba, ba ga matan ba, duka 'ya'yan sun san cinikin kasuwanci lungu-lungu, sako-sako, sun san shaguna, sun san tashoshin mota kusfa-kusfa. Ku tuna fa 'ya'ya amana ce a gare ku iyaye, Allah ne kuma ya ba ku amanan nan ba kowa ba. Kuma komai biki, komai yanayin da zaka kasance, komai fa idan ka gan shi daga Allah ne. Haka kuma zafin nema baya kawo samu. Ɓarawo ma cewa aka yi gajen haƙuri yake yi, da zaran ya yi haƙuri duk abin da ya sata yana zaune abin zai zo ya same shi, sai yake yin gajen haƙuri ya fita ya sata. To ballantana kai da kake neman halak ɗinka, bakin rabonka, duk inda yake zai same ka. Da Allah mazaje, ku rinƙa kula da matanku da 'ya'yanku, ku daina sakarwa mata ragamar gida. Idan ko kun yi abin da ya fi ƙarfinku, domin kai sai ka zamo mijinta ce, domin sai ta yadda ta yi da kai, tunda ita ce take nema take siyar da kai da kuma 'ya'yan. To dole ne kuwa kaga ka bi umarninta, tunda nauyin da Allah ya ɗora maka yanzu ka zamo rago, ka kasa ɗauka, ka bar mace da shi. Kaga kuwa dole ne ka yi haƙuri da halin da duk za ta yi maka halinta. Kana ji kana gani karatu ya gagari 'ya'yanka, su kuma sun kasance 'yan talla. Allah ya kiyaye, Allah ka yi mana maganin matsalar mu, ka zame mana gwarzon, ka yi mana maganin damuwar mu, kai kuma ka miƙe ka zama gwarzon namiji tsayayye a gidanka. Abinda ya samu a yi abin da ya kamata, abin da ka ce dole a yi, ka kula da tarbiyyan 'ya'yanka, makarantarsu a kan lokaci, islamiyya da boko, kada ka gaji da kowace irin ɗawainiya na karatunsu, cinsu da shansu, suturansu, ka yi daidai ƙarfinka, kada ka ce ba ka da shi ba za ka iya ba. Yaro ba shi da mantuwa, duk abin da ka masa yana sane, yana kuma riƙe da shi a ransa. Wata rana idan ya girma zai kama ka da shi. Sannan kuma su kuma yara sun kawo ƙarfi, idan ka kyautata musu sun san kana ƙaunansu tun suna ƙanana, ka nuna musu ƙauna da kyautata musu, kuma a lokacin da suka girma za su rama maka, su ɗauki nauyinka da wahalarka, lafiyarka da cinka da shanka, nauyin matarka da ƙannen ƙananan yara, duk za su ɗauki nauyinsu, ba ganin ido ba. Ba wai za su ji ƙyamar cewa ai uwarmu ba ɗaya ba ne, domin kai ma haka ka tsara ka koyar da su. Kaga kenan wannan yana samuwa ne daga gare ka. Kyakkyawan tarbiyya da za ka yi wa 'ya'yanka za ta yi amfani gaba. Idan ko ba haka ba, kullum ɗanka idan baka ba shi kyakkyawan tarbiyya da kuma ilimi na addini da na boko ba, ka yi wa kanka. Domin irin hakan ne za ka ga yaro ya lalace, ya ɓaci da shaye-shaye, shi ma bai da amfani, kuma bai amfani kansa ba bare ya amfane ka kai. Sai dai kullum ya ɗauko maka rigima, kana tsoho baka huta ba da tashin hankali da fitinar yaronka ɗan zamani. Shikenan ka ɓata bakwai ɗaya bata gyaru ba, baka yi masa tarbiyya da tarbiyya ba, gashi kuma yanzu tsufa ya yi, shi ya karɓi ragamar da zai kamata ya taimaka maka, amma ina ga tsufa, ga tashin hankali, ga kuma ciwo su haɗu su maka yawa ligif, kai ka sani, kai ka jawo wa kanka. Wannan kenan. A ci gaba da bayaninmu kuma na irin matan da maza suka fi so, maza ma to haka ne da abin da suka fi so. Wasu mazan sun fi so su samu mace fara, su dai wasu mazan damuwansu farar mace, ‘yar dumui-dumui da ita, ba doguwa ba kuma ba gajeriya ba. Haka kuma suna son mace kyakkyawa mai ɗan faɗin fuska da yalwar gashin gira da ido. Mace ma'abociyar kyau da iya kwalliya, mai dogon wuya da wadataccen ƙirji, ma'ana mai manyan nonuwa kenan, da ƙugu mai duwawu daidai gwargwado, ma'abociyar son ƙamshi, mai tsafta da iya ado da ɗaukar hankali, da kuma za ta rinƙa walwali tana zabga ƙamshi, mai iya tako da jan hankali, tana tafiya cikin yauƙi da yanga da to dai da kuma karairaya kamar ba ta son taka ƙasa. Suna son mace wadda za ta iya lafazi, take kwantar da murya, take karya harshe har ma ta lanƙwasa shi cikin gwaninta da kuma salon iya kwantar da murya ga mai gidanta. Akwai wani namiji ma da ya fi son mace siririyar mace, kuma wani ya fi son kalan chocolate, ma'ana ita ba fara ba kuma ba baƙa ba, irin kalan matan nan ne waɗanda ake kiransu da chocolate kala.
waɗanda kalansu mai wuyan samu ne, kyawawan mata ne ajin ƙarshe, sirara kalan-kalan da su masu ƙiran kalangu ko kuma na ce ƙiran Coca-Cola. Masu iya yi da yauƙi da kuma iya yanga, masu furta kalma cikin sauƙi da kuma maƙale murya kamar ba su son magana, masu kyau da tsari da iya ado, masu amfani da kyakkyawan man da zai sa musu laushi da kuma tsantsin fata. Mata fa kenan masu sanin takan kwalliya da kuma azababben kyau, masu ruɗe samari 'yan zaman banza akan hanya. Wani namijin fa ya fi son mace mai ƙiba, babbar mace mai ƙiba da girma, wacce za a kira ta, wadda ake kira da katifarka, ma'ana cikakkun mata, manyan mata waɗanda aka fi wa laƙabi da matan manya. Irin waɗannan matan ne za ki ga waɗansu mazan sun fi so, ba kowace idan sun wuce babu raini ga kowane ɗa namiji, domin cikakkun mata ne su masu kyan zati da ƙwarjini, kuma maza suna son irin waɗannan matan wasu maza, don komai nasu a cike yake, suna kuma da kyan sura da kyan diri, ga sunan 'yan duma-duma, idan suka motsa komai na jikinsu motsawa yake yana rawa da girgiza. Mata masu takun ƙasaita da iya taku na jan hankalin ɗa namiji da yadda komai nasu yake tafiya idan ya gansu komai a tsatsaye yake. Kan sai ka ga maza sun kafa musu ido don cikar halittarta da kuma baiwa. Idan mace tana son ta zama sarauniyar mata ta yadda za ta zama mai cikakkiyar ta zama cikakkiyar sarauniyar mata mai sa mai gida tsalle, sai ki zamo cikin iya kissoshi da abubuwa da dama. Ki zamo mace mai ladabi, ki zamo mace mai kara, ki zamo mace mai tsafta, ki zamo mace mai yawan wanka akai-akai, ki kasance cikin ƙamshi mai daɗi da sanyaya zuciya. Ki zamo mace mai iya kissa, kissar nan taki ta iya yi ce da kuma gyara da kulawa da kuma sauran abubuwa. Ki kasance mai kula da uwar miji da danginsa da duk wani wanda ya raɓi mijinki ko ya yake in yana zaune a ƙarƙashinsa. Ki zamo mace mai iya feleke da ƙwarƙwasa da kuma iya karairaya. Ki zamo mace mai kasancewa cikin gayu da sansanyar magana. Kai, ki zamo mace mai cike da taushi da sanyayyen lafuza, wato koyaushe ki zamo mace mai iya kalma mai daɗi. Haka kuma ki zamo mace mai iya kwantar da hankalin miji duk sanda kika gan shi cikin fushi da damuwa. Ki san yadda za ki yi ki lallaɓa shi, ki rarrashe shi ya fita daga cikin fushin da yake yi. Ki sa shi dariya, ki zamo mace mai sa mijinki farin ciki da annishuwa. Ki kasance mace mai iya ƙissa da sanin sirrika na kwanciya. Haka kuma ki kasance ta yadda za ki biya wa mai gidanki buƙatarsa. Ya kasance kin san hanyoyin da za ki bi domin inganta rayuwarku da faranta ran mai gidanki da kwanciyar hankalinku da zuciyarku. Ya zamo kin zamo mace wacce ta san yadda za ta yi ta tayar da sha'awar mijinta. Ba wai ke ki je ki kwanta masa kamar ruwa ba sai yadda ya juya ki. Wannan kuskure ne. Ki zamo macen da ta san yadda za ta yi wa mijinta ya ji daɗi. Ki san yadda za ki rinƙa yi masa da wasu irin kiss da kuma wasu irin sumba da kuma kama leɓensa kina tsotsa, daga nan kuma ki tura harshenki cikin bakinsa kina juyawa a hankali yadda za ki sauya masa tunaninsa, ki dulmuya shi cikin kogon tunani da kuma kogin ƙaunarki. Ki san yadda za ki rinƙa hura masa sanyayyar iska ta cikin kunnensa ta yadda zai ruɗa shi, ki tafi da hankalinsa da imaninsa ya mance a wace jiha yake, ya rinƙa tafiya yana tafi yana suman daɗi, sai ki ga kin dawo da shi hayyacinsa tukunna. Idan kuma mai gida yana saduwa da ke, ki rinƙa yi masa, riƙa yin sama-sama da mazaunanki, wato ɗuwawunki, kina yin ƙasa da shi, kina kuma rungume shi, kina irin wani irin ƙanƙame shi tare da yin shashsheƙa mai kamar ta kuka ko dariya. Kina kai hannu ƙirjinsa kina shafawa, kina ɗan murza kan mamansa, kina wani shashsheƙa cikin yanayi na kuka da shagwaɓa. Haƙiƙa hakan zai ƙara masa ƙaimi da azama na bin abin da yake zai kasance cikin jin daɗi da annishuwa. Kada fa ku manta muna nan a littafin ƙasaitacciyar mace mai mallakar miji. Ku yi haƙuri ‘yan uwa maza da mata. Kada fa ku ce na yi rashin kunya, ko kuma ku ɗauki abin nan da wata mummunar manufa kamar yadda wasu suke yi.
Idan muka koma ɗaya ɓangare, musulunci, addininmu na musulunci ya cire kunya akan abin da ya shafi addini kwata-kwata. Matuƙar abin da zai ƙaru, matuƙar abin da za a yin zai ƙaru ne, bayansa za su ƙaru ne ta fuskar addini na musulunci, domin aure hanya ce ta zaman tare tsakanin miji da mata, wanda yadda za a yi yadda da juna da aminci, amincewa juna da kuma ƙaunar juna, ita take haɗuwa. Hakan ne yake kawo dangantakar aure. Tsantsar soyayya da ƙaunar juna da kuma ganin ƙimar juna da mutunta juna, idan hakan ta kasance tsakanin miji da mata, sai iyaye su aminta da cewar lallai ‘ya'yansu sun haɗe kansu suna kuma son junansu, sai ka ga ya kamata a ba su dama su auri junansu. Daga nan iyaye sai su haɗu su shige gaba su ja ragamar maganar aure, a haɗa su haɗa ‘ya'yan nasu aure. Shi ne fa ake ɗaukar mataki na tara jama'a, ‘yan uwa da abokan arziki domin su shaida auren ‘ya'yan nasu. Kowa da kowa ya san cewa waɗannan masoya zama suke yi mai muhimmanci irin wadda manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, yadda ya koyar da al'ummarsa, ya yi musu sha'awa su auri junansu su kuma raya sunnansa kuma su kula da kansu. Kowa dai ya sani ya kula da haƙƙin ɗan uwansa wadda ya rataya a kansa. Kamar kai namiji, ya zama dole ne ka san cewa za ka iya ɗaukar nauyin matarka na cinta da shanta, suturanta, wurin zamanta da dai daidai ƙarfinka. Kula da lafiyarta da damuwarta, ta kasance cikin nishaɗi da farin ciki, kada ka bar ta cikin ƙunci ko kuma wahala. Ka kasance mai sakar mata fuska kuma ku yi wasa da dariya, ba wai sakin fuska irin wanda zai ja maka raini ba, ba kuma sakin fuska irin wanda zai kawo ta daina ganin girman ka ba. Don kowane irin wasa abu ne mai kyau tsakanin mata da miji. Duk wani mataki da zai jawo ƙarin ƙauna da sha'awa tsakanin ku, ku yi wasan ko da irin 'yar goye-goyen nan ne da kuma wasan ɓuya-ɓuyan nan dai da na ɗan ɓurum-ɓurum. Sai dai kawai wasanni dai irin na rufe ido da dai sauransu. Ka rinƙa zungurinta idan ta kawo maka wawura, za ta kama ka ka zille. To ka gani, wannan ma duk dai wasanni ne. Don haka kada ka kasance mai yawan fushi. Ta ga kaman ta zille, tana zille ma, kana zille mata, ka kasa kama ta, sai ka yi fushi, ka tsaya ka kama, sai dai kawai ta tsaya ka kama ta. Za ka ga tana tsallen murna ta kama ka. Idan ka ga ta gagara kama ka, kai ma sai ka tsaya. Ita ma haka, za ka ga tana cikin nishaɗi da murna da walwala, kai ma za ka kasance cikin nishaɗi. Za ku yi wasanni, kai ko da 'yar ƙwallon nan ne ku ɗan yi tsakaninku, duk wani abu da zai saka ku nishaɗi da walwala sai ku yi shi. Ka jawo matarka a jiki, ka nuna mata ƙauna da so, ka saki jiki da ita, ka nuna mata tsantsar soyayya, ka ba ta kulawa ta musamman, ku yi rayuwa mai kyau da tsafta. Za ka ga rayuwarku tana tafiya daidai da ƙaunar juna. Kai namiji, ka zamo amintacce, ba za ta rinƙa biye ba za ta rinƙa wai ka zamo amintacce, za ta rinƙa ɓoye muku sirrinku. Ku zamo abokan hira, ka zamo abokin shawaranta. Idan ka saba mata da haka, to ko da wani laifi kai mata, ba za ta iya gaya wa iyayenta ko wani ba. Za ta ɓoye sirrinta har sai ka dawo, ka zo ka rarrashe ta, ta sauko, ka ji matsalarta. Ku sasanta kanku ba tare da kowa ya je ku ba ko ya gane halin da kuke ciki. Idan kuma ke ne kika ɓata masa rai yayi fushi da ke, kada ki nuna taurin kai ko kuma girman kai, kada ki nuna ɗagawa, domin mijinki ne. Ki je ki lallaɓa shi, ki bashi haƙuri, ki rarrashe shi, ki marairaice masa da sigar rarrashi da kalamai masu taushi da ban haƙuri, har ya sai kin ga ya haƙura ya sauko, sannan ki netsu. Mijinki ne, idan kina yi masa, ki faɗa masa, lada za ki samu idan kina masa wasa da dariya a wajen Allah. Don mu ‘yan gata ne, mun ci darajar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bamu addini mai sauƙi. Ba mu zo lokacin jahiliya ba, zamanin jahiliya ne kafin bayyanar musulunci. Labarin wannan zamani kamar shimfiɗa ne ga tarihin musulunci. A lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Ubangiji ba shi da abokin tarayya, duk sai aka ce goce masa tsawon zamani suke. Jama'a sun karkace hanya, sun mayar da gumaka shine abin bautarsu, saɓanin maɗaukakin sarki Allah. Ƙaba kuma ɗakin Allah mai tsarki, wadda a nan ne ake ajiye Domin bautawa sarki Allah, to sai suka mayar da ɗakin gunki ɗakin tsafinsu. Masu tarihi sun ce a lokacin kuwa ɗakin Ka'aba a cikinsa akwai gumaka guda 360, wato kowace rana akwai gunkinta, gunkin da za a ajiye har tsawon shekara ya zagayo, kuma kowace ƙabila da nata gunkin abin bautawarsu. Abin mamaki kuma sai tsatson da annabi zai fito su ne kaɗai ba su taɓa bautawa gunki ba, suka kasance daban. Wani babban mutum mai tsaron ɗakin Ka'aba wadda a lokacin ake kiransa da Amru bin Luhaid shi ne ya fara sayo gunki daga ƙasar Sham, wato Siriya, ya kawo shi Makka ya ajiye a ƙofar Ka'aba, ya sa mutane suka fara sujjada gare shi suna bauta masa. Daga nan ƙabilu da yawa suka je suna sayo nasu, wasu kuma sassaƙowa suke yi. Hasali ma dai daga nan ne aka fara bautar gumaka a ƙasar Makka har ya yi ƙarfi, har ya dasashe imanin mutane wasu da dama. Kuma ko a lokacin ma Larabawan nan da suke ake zance sun san Allah, amma fa a jahilcinsu sai suke cewa Allah ya fiye nisa da yawa, roƙon ɗan adam ba zai isa gare shi ba, wai sai sun kama ƙafa da wani sannan zai isa. Shine suka ajiye gumaka kawai suna kamun ƙafa da su, don ma suna fuskantar su, su ma suna fuskantar sarki Allah. Abin mamaki kuma akwai waɗansu Larabawa shiryayyu, ashe su ne za su zama mafitar annabi shiryayye. Kun ga kenan tun asali da sauran jama'a suka karkace, su waɗannan zuciyarsu bata bi kan harkan ba. Ko a wani lokaci su suna biɗar Allah ne ya bayyana musu gaskiya, kamar yadda Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka nuna, su kuwa suka bi har zuwa lokacin. Kuma banda waɗannan akwai wasu Kiristoci, akwai kuma Yahudawa. Daular Kiristoci ita ne ta isa tsibirin Larabawa, ana kiran na jiran lokaci, ana jiran lokacin kuwa fadar Yahudanci kuwa a lokacin tana birnin Yasriba, wato Madina. A lokacin kuwa, a lokacin jahiliya, Larabawa suna ganin mata kamar wata masifa ce a gare su Allah ya aiko musu duniya. Duk wanda ya ji gudar aihuwa a gidansa, idan dai ya tambaya mai aka haifa aka ce mace ce, to nan kuwa sai dai ka ga ya ji kamar wata masifa aka ɗora masa. A lokacin ne fa ake haƙa rami ake binne 'ya'ya mata. Kuna ji kuna gani, iyaye da ransu za a binne 'ya'ya mata da ranta da komai, haka za a sa ta a rami a binne ta. Waɗanda kuma suka samu rayuwa, waɗanda suka rayu ne ba a binne su ba, to su ma suna tashi suka gansu nan ne fa ba su da wani ‘yanci. Sai ka ga mutum ya auri mata iya adadin da yake so, ya saki wadda ya ga dama, ya ga da ya gama abin da yake buƙata, a duk lokacin da ya ga dama zai rabu da ita. Duk da haka kuma su matan Larabawan nan cike suke da mutuncinsu da biyayya. Saboda haka ko za a binne su suna kallo ake haƙa rami a rufe su, ba sa ɓata rai ko kuma su yi raki balle su ƙi. Su kuwa mazan Larabawa na wancan lokaci giya ita ce kamar shayi a gare su, caca kuwa da fashi da ƙwace su ne wasanninsu. To waɗannan su ne suka mayar da giya kamar shayi, waɗannan kuwa su ne ina ka ga cikakken hankali ga mashayin giya. Saboda haka ba su mai da kisan kai a wani abu ba. Yar magana kaɗan sai ka ga da zaran an tashi sai ka ji faɗa, daga nan kuma sai ka ga yaƙi ya tashi, shikenan sai a samu dalilin kisan juna. Hasali ma dai saboda ruɗewa har Larabawa suke kiran lokacin da zamanin jahiliya. To kun ga kenan idan muka yi nazari tun lokacin jahiliya an san da musulunci, lokacin da bai ma bayyana sosai ba, mata sun kasance masu haƙuri da daraja da girmamawa da girmama na gaba da su, ga biyayya da kamun kai. Bare kuma a yanzu da musulunci ya zo, Allah ya bayyanar da shi, ya yi wa mata daraja, ya mutunta mata, ya ɗaukaka mata, har kuma ya yi mana baiwa, ya yi ma mata baiwa da ni'ima ga duk abin da mata suke, abin da ya shafi aure ya sanya masa lada. Don haka ‘yar uwa, ki yi wa mijinki biyayya Lada za ki samu. Ki yi wa mijinki girki, lada ne. Ki yi masa wanka, lada ne. Ki yi masa wanki, lada ne. Duk da Allah bai ce ki yi ba, sai dai kawai ki yi masa domin kyautatawa da kuma ƙarawa kanki lada. Ki yi shara a gidanki, lada ne. Ki kwanta da mai gidanki, lada ne. Ku yi bacci tare, lada ne. Sallarki a ɗakin mijinki ta fi ta mace mara aure lada. Azuminki a gidan mijinki ya fi na mara aure lada. Ki sumbaci mijinki, lada ne. Ki rungumi mijinki, lada za ki samu. Ki yi kwanciyar aure da mijinki, ki ji daɗi, ga kuma ɗimbin lada mai yawa. Ki yi wasa da dariya da mijinki, lada ne. Ki faranta masa, lada ne. Ki sa shi farin ciki, lada za ki samu. Ki sa shi nishaɗi, lada za ki samu. Ki saka shi cikin shauƙi, ki samu ciki, lada za ki samu. Tun daga lokacin da kika ɗauki ciki ake rubuta miki aikin ladan da kike yi har zuwa lokacin da zaki aihu, kika gama renon yaronki ko yarinyarki kika yi yaye, kina cikin lada. Domin bauta kike yi. Samun aljannar ƴa mace hanya ne mafi sauƙi domin ba ta da wahala, ba sai rai ya ɓaci ba. Ki bi umarnin Allah da manzansa, lada ne. Sai dai idan kike ke ce kika so kika karkace, ba za ki samu wannan lada ba. Matuƙar za ki yi biyayya ga mijinki yadda Allah ya ce, to aljanna kam kin gama samunta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da za a umarci wani yayi wani su yayi wani yayi ma wani sujjada, to da na umarci mata da su rinƙa yi wa mazajen su sujjada. Kin ga kenan yar uwa, ba babarki aka ce ba fa. Idan kuwa haka ne, ga babarki, ga babanki, ga yayyunki, ga ƙannenki, ga shaƙiƙanki da kike ji da su, amma fa ba ambaci kowa daga cikinsu ba sai mijinki. Kin ga kenan mijinki na daban ne. Kin san kuwa yar uwa, lallai namiji yana da matuƙar daraja da martaba. To magana ta gaskiya, kima da daraja da martaba da namiji yake da shi ba magana. Allah ya sa mu gane gaskiya, amin. To yanzu dai bari na dakata a nan. Bari na kawo muku ci gaban labarin Surayya da Sadiq yadda suka tsaya. Kun ji dai inda muka tsaya a ɗazu. Sadiq kuwa yana shiga cikin gida sai ya ga Surayya ta jajirce tana jibge akwatunanta, tana jibga kaya a ciki. Ya nufo wajenta a gigice yana cewa, lafiya Suri na? Menene haka? Ina kuma zaki je kike haɗa kaya? Ta ce, gidan ubana mana. A nan aka haife ni da zan zauna. Ya ce, haba Surayya ta, wata irin magana kike yi haka? Kin tambaye ni ne da zaki fita har zaki haɗa kaya? Ta ce, na tambaye ka? Na tambaye ka? Menene zai kai ni in tambaye ka har ma da zan tambaye ka? Zaman gidanka ya ƙare mini daga yau. Daman ina zaune ne saboda na gama iddana. To a yanzu kuwa alhamdulillah na gama iddata domin kwanaki ya cika. Yau zan koma gidan ubana na ci gaba da zama. Kai kuma sai ka je ka aure ta, ka yi auren Nusaiban da kake so Nasiba. Allah ya baku zaman lafiya. Ni kuwa zan tafi gidanmu na buɗe sabon babi na tarbar zarurawa ta. Wannan kenan. To yanzu dai gaskiya ne kan na gaji. Zan huta a nan saboda wasu dalilai. Zan dai kawo muku ci gaban a littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Zan ɗora a littafi na uku. Sai ku neme ni a littafi na uku. Kada ku damu, yana nan ya fito, ku nema kawai ku sha labari. Ku ji yadda za ta kasance tsakanin Sadiq da surinsa wato Surayya. Shin za ta haƙura ta zauna ne ko yaya? Idan ta ƙi zama kuma meye mafita? Yaya Sadiq zai yi? Kun ga dai shakuwar da ke tsakaninsu. To shin yaya makomar sakin nan nata yake? Kada fa ku manta, Sadiq ya saki Surayya ne lokacin da baya cikin hayyacinsa na aikin asiri da aka yi masa. To yanzu kuwa kun ga ya karye. To shin wai da gaske Surayya take ta gama iddanta? Anya kuwa? To ni dai ina ga kaman kwanakin iddan ba su cika ba. To ban sani ba in sun cika ma, mai yiwuwa daɗin labari ne yasa na ga kaman ba su cika ba. To koma dai menene? Sai mu tara a littafi na uku don jin yadda za ta kaya tsakanin Sadiq da Surayya. Shin Sadiq idan har Surayya ta ƙisa zai aure Nusaiba kenan? To fa, Ina labarin matan nan kuma ita da bokanta? Kada fa ku manta aljanin nan fa ya ce sai ya ɗauki fansa a kansu, saboda su suka je aka ƙona masa jiki, aka masa illa haka. Eh, lallai kam. Ya kuke tunanin faɗan zai kaya tsakanin mutum da aljan? Aljani na ƙoƙarin ɗaukan fansa, ita da shi suna ƙoƙarin kare kansu. To kai, kar dai in cika ku da surutu da ma sauran abubuwan da ban ambata ba, sai mu haɗu a cikin littafi na uku don jin yadda za ta kasance a cikin ƙasaitacciyar mace mai mallakar miji, littafi na uku, da jin yadda za a yi wasu haɗin da kuma wasu sinadarai na sirrika. Duka dai sai mu tara a ƙasaitacciyar mace littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Godiya da fatan alkhairi a gare ku. Gaisuwa da fatan alkhairi ga dukkanin masu sauraron mu a ko'ina suke. Mutan Keffi, Lafiya, Nasarawa da Borno, Maiduguri. Kai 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 kai, abin dai ba a magana. Kuma ban manta da ku ba, mutan Kano ta Dabo da kuma jihar Kaduna, garin gwamna. To fatan alkhairi, gaisuwanku na musamman ne. Ku huta lafiya.